Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allah ya ji kanki Karima, Allah ya gafarta miki. Karima, na ce ke za ki binne ni Karima, kuma ni zan binne ki.
Abin ɗaki ma kika shiga ki.
Shasha zaki bai da nike da shi.
Na rantse da Allah ban san shi ba.
Marainiya a cikin irin kunci da kuma tsananin rayuwa da ta tsinci kanta, tunaninta ya fara lissafin karkatowa dabarun da ba shi ya kamata ba. A inda lissafi yake, ta yi tunanin cewar maraicinta ba shi yake nufin maraici ba, domin ta yi ƙoƙarin tsayawa da tun duniyar kafarta.
Mafarki na Hajiya za ta yanka ni.
Marainiya.
Ka ji tsoron Allah. Ka ji tsoron mai tsoron Allah. Kuma ka ji tsoron wanda zai haɗa ka da Allah.
Marainiya.
Addu'a shine kawai za mu ci gaba da yi.
Allah da ya halicce ta ya fi ki santa.
Hakika duk wanda ya rasa mahaifi ko mahaifiya ya yi babban rashi a rayuwarsa.
Tunda kana zargin ta gaya masa, ni ma ka gaya mun in san yadda zan kulla wannan abu.
Wai kina nufin ba Sunusi kika aura ba?
Sako da lungu babu inda kafarta bata shiga ba, sako da lungu babu inda bata sa kanta ba, sai dai kash a inda lissafin ta yake, ta yi tunanin cewar idan ta bar wa Allah komai to Allah shi zai yaye mata, kuma hakika haka lissafin ta yake. Marainiya.
मेरी चक्का चक्का मेरी क्या है, क्या कुछ नहीं समझा?
Yana nufin cikin da ke jikinki ba nashi ba ne?
Ka ba da kulawarka ga wanda ya baka kulawa. Ka damu da wanda ya damu da kai, haka zalika ka so wanda ya so ka.
Na san marayun ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mashirin wannan shiri da kuma labari Awwal Uba Kwakwatawa, tsara labari Kawu na Lagos Awwal Uba Kwakwatawa, mataimakin mai ba da umarni Awwal Hadimi, wanda ya ba da umarni Ibrahim Bala. Marainiya.
Amma me ya faru?
Marainiya, rainan Allah, marainiya, ikon Allah, marainiya, lissafi nata daban yake, marainiya.
Ki haƙuri na ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.
Abba. Hajiya tana ɗaki.
Hajiya.
Tana ɗaki. Wallahi Hajiya tana ɗaki.
Marainiya, marainiya. Ayye ga biki yanayi a gidan mato, ayye sai faɗa ake a gidan mato, a gidan mato, ashe an iya dalmiya, a gidan mato, a nan ana duniya, a gidan mato ba a zaman lahiya, a gidan mato je ga kayo tambaya, a gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba, Alhaji Mato mai takama da 'yar mota, Alhaji Mato mai takama da 'yar buta, ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama, ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida, kata na ga kura ga jan ɗauri, ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari, komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Alhaji Mato wai yaya ne?
Yawwa na Mariya.
Ina jinki.
Yanzu da aka ce za a kawo kuɗin auren yarinyar nan, kace za ka karɓa kai kaɗai. Ya za a yi a ce za ka karɓi kuɗi kai kaɗai? Kuma kai baƙo ne a unguwar nan, da wa za ku zauna a karɓi kuɗin tare? Ya kamata.
Wa ya gaya miki ni kaɗai zan karɓa?
To.
Ke da ke cewa ni kaɗai ne a unguwar nan, ƙaramin sani ƙuƙumi. Unguwar nan daga zuwan mu na saba da mutane da yawa, cikin waɗanda na saba da su har da basarake.
Na gaba dai satin mu guda.
A sati guda nan in mutum yaƙi zai haɗa sai ya haɗa.
To ni dai abin da nake so, da ni niyyata a tafi can gida na aje a karɓi kuɗin nan, ka je can ka zauna ka karɓi kuɗin nan a hannun mutane.
A'a.
Baraka.
A'a. Baraka. Kuɗin nan a karɓe shi a nan. A zo gidana a karɓa. In aka karɓa, abin da aka karɓa yadda kika san an karɓa a gidanki duk ɗaya ne. Abin da yana nan ma a gidanki ne. Sai in ɗebi kuɗinki in kai miki.
Kin ga matsiyacin mutumin nan? Har ƙauyen nasu na taka na je da ƙafata an gaya miki ban same shi ba.
To da kika je kuka ƙare da shi?
To ya za mu ƙare kuwa? Matar shi kawai na bawa sallahu.
To ai samun lokaci zaki ko gobe ne ki koma saboda kar ya kashe kuɗin nan fa. Zance ya canza. Kina ganin mutumin nan a kadandane macuci ne fa.
Ai koma ya zama dole. Allah ya san manufar jaki da bai yi sa da ƙaho ba.
Hanza, lafiya ko haka na ganka wujiga wujiga.
Jajen nan da ka gani yanzu nan muka samu wani wasa za mu tafi, za mu je muna da wata gala da za a je.
A yau din?
A yau ɗin nan.
To kaiwa kuɗin fa kuma yau fa.
Wannan kuɗin sai dai abin da za a yi inda dai da hannunmu ne. Wannan dandalin naka ka samu wani ɗan hannu daidai da mu. Kawai ku je ku ranka ku je ku kai wannan kuɗin. Saboda ni yau wannan gala idan ta wuce ni za a iya samun matsala.
To wannan ba matsala. Akwai abokina tsohon Legas. Zan je in same shi mu kai kuɗi kuma duk wani ɗan abubuwan da za a yi yana guna naka.
To shine batu.
Wannan ba matsala.
Kar a ce an yi tuya a manta da albasa.
Kar ka damu. Kar ka damu.
Ka san fa hannuna ne kai.
A'a ba matsala ai. Ni da kai kan ai.
Dan juma ne da dan jummai fa.
Haka yake.
Ina gaya ma.
Wannan ba matsala. Zan je in samu tsohon Legas. Za mu kai za mu yi komai da komai da shi. Kuma duk wani kaso inda wani abubuwa zaka ji alert.
Jawabi bayan taron nan fa yana aljihunka ba. Kar fa jawabin bayan taron nan ji ba wani magana
Kar ka damu. De kar ka damu. Kar ka damu.
Bari mu wuce wancan galar.
To madalla.
To bari kuma.
To sauka lafiya. Allah ta. Tsohon Legas. An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gida ya aiki. Ya yaran?
Saduwa ta yi wuya ina ta neman ka.
Alhamdulillah lafiya kalau wallahi.
Allah, alhajin Allah.
Lafiya kalau tsohon Legas. To dama yanzu gidanka zan je. Akwai wani abu da ya taso. Kaga wata dukiya ce a nan za mu kayi ta aure. Na ce to ni ba ni da wani amini wanda ya wuce tsohon Legas. Tunda duk abubuwan da yake tafiya tare muke tafiya kai da kafa da kafa. Yawwa.
Ai tuwo na mai na fa muke.
Alhamdulillah. To wannan kar ka damu. Mu je mu tafi kafa ta kafar ka mu je mu kayi wannan kuɗi. Duk abin da ya faru kuma na ce ma gashi ka ce to kawai.
Ai ba wani abu.
Wannan yaro mai dukiya ne. Ka gane ai. To alhamdulillah.
In dai za a samu abin da za a
A'a kai kai ishiru ishiru mu je mu je mu je eh.
Amarya ba kya laifi. Ya na ganki haka to cikin bakin ciki ke da kika kusa shiga cikin farin ciki fuskar ki ko ɗaya ko ɗaya kamar tawa.
Ai in gaya miki gaskiya, wallahi damuwar da nake ciki yanzu ta fi taki. A ce ubana na yana raye a hana ni sanin inda ubana yake, biki na ya tashi a ɗauko wani banza wai shi zai ba da ni?
Wani irin a ɗauko wani banza shi zai ba da ke? Ina ce ɗan uwanku ne.
Babu fa dangin iya babu na baba fa. Kawai zaman ƙauye ne ya haɗa mu da su.
To ya zaki tun da kin riga kin san halin mommy. Haka nan zaki haƙuri a lallaɓa abu umaranta dan ya zama dole. Ko ke dai wanda za a ɗaura miki auren da shi ba san shi kike ba? Ko ba kya son shi? Tunda kina son wanda za a ɗaura miki oho, Allah ya ba da zaman lafiya.
Yawwa. Madalla lafiya kalau alhamdulillah. Wallahi lafiya kalau. Ya yanayi?
Alhamdulillah.
Yayi daidai. Na'am.
Wannan
Eh haka ne. Ka dakata mana sarkin gaggawa tsaya.
A'a duk abin da aka mika ma yana da kyau kai
To karɓi in ce ko shikenan.
Yawwa wannan kuɗi.
Ba shi zaka gaya ba baba ni zaka gaya ba.
To da kyau yaro ya gani
yana so. To na'am yawwa.
Ɗayan kuma kuɗi ne na sa rana.
Haka ne. To shikenan yayi kyau yayi kyau.
Abin nan wata uku aka sa shi.
Eh ba laifi.
To kuma sai Allah da ikonsa aka rage da wata biyu. Tunda yaron nan ya gani yana so. Ai ba wani abun nan ba ne. Tunda yaron nan yana da sana'a ai alhamdulillah.
Alhamdulillah. Ko ka san abin da yake tafa da ni ne kake ta?
Eh ayu na sani mana ba tun ɗazu nake tsumayi ba.
Ka duba ka ga bawan Allah nan wa shi ke buga kuɗin nan. Wai aje a nema
200,000.
Ka ce ka gane nawa ne.
Ko ayu ba gashi nan ba kowa ya ga ɗauri ɗauri ai ya sani.
To ai tunda ina
Rabon da an ba da kuɗin aure mai wannan yawan ai har na manta.
A musulunci ma ka ga ba yawa ne da su ba.
Eh,
Kawai abin da za mu yi ka ɗau ɗayan ɗau ɗaya kawai.
Ana kashe kuɗi a'a.
Kai wani irin maloho ne ne? Ya daga ɗebo kuɗi za mu raba saboda cin dare ɗaya kumburin ciki. Ya za ka ɗau ɗayan ɗau ɗaya? Ai 50,000 za mu ɗauka. A hankali a hankali za mu ringa ci. Yau tashin farko ba ya gano mu ba a ɓaro jirgin mu.
Wallahi na so in ɗan juya su ne.
Dan Allah da annabi ka juya su, ka jujjuya su ai tun daga aljihun ka fito su ka ringa jujjuya.
To.
Irga 50,000. Ka ware a nan ba su kai a kai baka san kan kuɗi ba don Allah nan ya wuce 50.
A ƙirga shi ke
Allah 60 ne ina zuwa. Yawa to haka ne.
To ban ni da wannan. Ni na ɗau wannan.
50. Ye? Kai da wannan? Ya kace kuɗin ka?
A. Ko da yake ai ba na irga ba.
Kawo saka aljihuna wannan.
Wa?
Saboda in na bata wannan ɗin sai in fito ko?
Saboda a gidan burodi aka yaye ni. Ai wannan ɗin ba so ne a ce mun tafi da rabi. Yanzu sai yaushe za mu je mu nemi auren nan kenan?
Ban gane sai yaushe za mu je mu nemi auren nan ba. Ka ɗauko kuɗin mu na maraba wannan ai namu ne ni da kai.
Ga wanda za a kai?
Ya sauka. Na ƙarshen, ca za ka gashi na ajiye mana je ka dawo mu raba.
Okay.
Ka ajiye mana ne je ka dawo mu raba.
Okay.
Yana fitowa.
Okay.
Ciro su.
Daga ɗaure kuɗin.
Mu je.
Kana ɗaure kuɗin kana. Shiga ka kai musu kawai.
Kana ce min in shiga in kai musu in fito mu raba.
Eh.
Action.
Ba komai. Shiga ka kai musu sai ka fito mu raba wa'annan ɗin. Eh, suna jira, suna jira.
Shiga in kai musu in fito?
Eh, sai mu raba ba.
To.
Ai shara.
Kana nan ɗin dai ka tabbata ko?
Ina nan, bari ma mu matso jikin ƙofar gida.
To.
Kai, kuɗi abin masu.
Ya na ga da 40.
Eh, ai, ai kuɗi sun cika cif cif.
140,000 ne nan.
Eh, haka suke. 150 suka kawo. Aka ɗauki 10,000 aka ba su tukuici.
Haba, ina ma laifin 5,000 har 10?
A haka ma ya musu karanta.
Haba Baraka, ki gode wa Allah mana. Yarki ta yi goshi. Wannan hidima da suka yi abin arziki, ai ya kamata a ce 20,000 aka ba su ma ba 10,000 ba. Harkar girma ba ta girma ake yi.
Yarinyar nan ci aka cikin wata 2 za a yi bikin nan. Haka muka sa. Kuma ca suka ce daidai da tsintsiya ba su ce ki kawo ba. Komai su za su yi. Hatta kuɗin makaɗa su za su bayar.
Komai abincin da za a ci da komai an ɗauke miki nauyin sa.
Eh.
To yanzu tsaya ku ji. Yanzu ga 5,000.
Wannan 5,000 namu konawa.
Da kai da wanda kuka karɓi kuɗin.
Haba Baraka. Wanda ya ka muka karɓi kuɗin nan fa basara ke ne fa. Basara yanzu in nufe shi da 2,500. Jaka 12.5 fa kenan.
Gashi to ga uku na an ƙara muku.
Ukun ƙarin ashe yake ko a ni?
Oho dai ku je dai ku san yadda za ku yi. Ba na so ne in Hafsu da ke kuma ga naki. Amma nan ma aki ban ko jaka ɗaya ne haka in ɗan yi kuɗin mota.
A ƙwaya ɗaya?
To bari in ƙauna yau nan.
Guda ɗaya fa kika bani fa.
Kina dai ganin dai da abin nan yake ko?
Wo Baraka, me za ki daina san abin duniya ne ne? Haba Baraka.
Kakkan gani na ga kana yi.
Cika cif.
Me wannan?
Girga mana. Allah ka yi da wuri mu je, jira na ake yi. Yau kwabi ta hau.
20,000 ne.
Ba ta hau ba?
20 ne daidai.
To rabanka kenan.
Ya?
Rabanka kenan.
Ban gane rabona kenan ba.
A?
50,000 ne fa kuɗin nan. Ai in ba ka ɗara ni, in ba ɗara ka ba, ai ba ka ɗara ni ba. Ai sai mu raba daidai wa daida.
Ai tun da ka bari na sha gabanka. Ai sai dai ka yi haƙuri. Na gaba ya yi gaba wallahi. Ka samu daidai da ni?
Ban gane in samu daidai da kai ba. Wannan ai ba daidai ba ne.
Dube ka ka ganka, ka dube ni daidai muke?
Ya ai ni halal ɗina nake ci shi yasa ka gani a haka. Yanzu haka za a zauna kashin dankali kenan? Kuna manyan mu ku ringa zaune mu?
Abin da na gani kenan kai ma, zo mu tafi kawai.
To Allah ya isa.
To da bai isa
Allah ya isa. Wannan bakin zalunci ne. Wannan wani maga yaƙi. Wannan suran naka. Tarau.
Wallahi wannan in a ce ɗan mutum ne kai sai ƙaramin hukuma ta sa masa hannu.
Na ce in dai ina cin abu ka daina yawan samun ido.
Eh, a na daina. Yanzu abin da nake so da kai. Wannan sarautar taka, sunan sarautar nan naka. Da gaske ka gada ne ko dai a'a kawai sunan ne?
Magayaki?
Eh.
Kai. Wannan sarauta ta da kake gani. Cikakkiyar sarauta ce. Kaga a garin nan?
Eh.
Sarkin nan babu wanda yake ji da shi irina. Ina abin da na ga dama.
Domin wancan garin Kandas da Birgami da Shanshani da Tani duk a ƙarƙashin masarautar nan taku take?
To, ai ga baki ɗayansu a ƙarƙashi suke.
Iye?
Eh.
Ni ko da akwai wata hanya da za a yi min. Ina da wata buƙata babba a Birgami.
Burga ne wannan ta?
Eh wallahi muna da yar dangantaka da dagacin Birgami. Nake so a mayar masa da rawaninsa, in aka mayar masa da rawaninsa kai kanka sai ka ji daɗi ba ni ba.
Ai abin da ya aikata ne ba ƙarami ba ne ba.
Yayi ai kuma tun da ɗaya harka ce ta sarauta, ai duk abin da ya haka ne da haka ne ko? Abin haka ne fa da kuma haka. To shi ne ai.
To.
Allah da Annabi da za a yi. Na biya ƙarin.
Na yi hakan ne don ne miki ban kwana Suhaila. Kai kuma na ƙara nutsar da zuciyarka akan abin da kake tunani, wanda koda tana tunanin aure na to ina so ta nisanta da wannan abin da take tunani a kai.
Tun da ka riga ka faɗi wannan maganan ganin, ni na miƙa wuyata ga ƙaddarar da ta tunkaro ni, kai kuma Allah ya baka wacce ta fi ni, amma kowa ya riga ya sani duk duniyar nan babu wanda nake so fiye da namijin maza.
Gaskiya baka kyauta min ba. Inda na san wannan maganar zaka gaya mata, wallahi tallahi da ban biyo ka ba, kuma da baka faɗa a gabana ba. Wannan maganar da ka faɗa ai zai saka mata shakku a zuciyarta a matsayin matar da zan aura.
Kwata-kwata ni ban zo don niyya haka ba, saboda bata san zan zo ba, kuma ni ma ban san za ta faɗi wannan maganar ba. Kaga tafiyata.
Yanzu kin yi min adalci da za ki furta irin wannan maganganun a gabansa? Ai hakan yana nuna kamar kin kaskantar da ni ne, duk irin san da nake miki.
Ya kamata kai ma zuciyata adalci akan yau ta rabu da abin da ta fi so duk duniyar nan. Allah ne kaɗai ya fi ni sanin irin zafin raɗaɗin da nake ji a zuciyata.
Matarazi. Abin da nake so da kai. Wannan harkar kaga kawo ma ita na yi, harka ce ta cimuci. Ka fahimta? Yanzu misali, idan za a sai abu in naira miliyan 1 ne, to fa miliyan 2.5.
Allah na gida.
Eh, abin da za a yi kenan.
Ni ba wannan ba ne ba ma. Ka tabbata da kuɗin ku?
A januci. Abin nan kaga.
Kan taho ne a taho ana yi wannan kuma a zo babu kuɗin.
Kai fa ka sani.
Ni shine.
Kai ka sani abin da babu babu, akwai akwai.
Gaskiya ne.
Ka fahimce ni?
Gaskiya ne.
Mu samu namu mu yaga. Kai abin da fa kamun ne yasa an zo ma da wannan sabgar.
Gaskiya ne mutum.
Ka fahimce ni?
Da ni da kai akwai amana.
Yawwa, hatta yarinyar da za a haɗa shi da ita.
Eh.
Ita ma ta cire mana namu tukun kafin su je su fara sabgoginsu. Kai duk abin da ya taɓa akwai namu fasantar, hatta ruwan da zai siya ya sha.
Shine
akwai namu a ciki. Idan suka kare kuma
in ka san dai sai dai ayi 50-50.
Karka damu. Karka damu.
Kaka damu in dai wannan ne.
Yawwa matarazi, matarazi.
Kai ka san ne.
Ina yin ka.
Kaka damu.
Wato duk wanda ya taɓa neman auren yarinyar nan to abin zargi ne a cikin wannan lamarin.
Ai ba ma zargi ba, maganan nan haka take. A ce wai sai da aka kai wa yaro kayan lefe, jibi jibin nan za a ɗaura masa aure, yau kwana biyu a neme shi sama da kasa a rasa. To da kuka je can in me suka ce muku?
Ai da yake mun ɗan yi musu hikima ne, ba mu bari sun fahimci halin da ake ciki na ba mu gan shi ba ko kuma ana neman sa. Amma abu ɗaya da na sani shine tabbas bai je gidansu Bashir ba. Haka zalika ita kuma Suhaila ya je gurinta sun yi hira, da suka gama hira suka yi sallama sai an jima na tafi gida. Haka suka rabu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu mai gida me abin yi?
Abin yi bai wuce zai yanzu mu tashi da addu'a ba, domin ba abin da ya gagari addu'a. Sannan da bin duk wata hanyoyi da muka san idan muka bi za mu iya nemo labarin inda yake ko inda mu same shi. Tunda Allah ya ce tashi in taimake ka. Tun jiya yaro mun yi sallama ya tafi birni, sai na dawo, sai na dawo. Amma tun jiya ake buga wayan yaro har yau ba a gan shi ba. An nemi labarin wanda ko sai gan shi ba wanda ya gan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai baka ga ta zama ba. Dole tashi za ka yi ka nufa birni.
To, ba wai maganar ma tafiya birnin ba. Babban matsalar guda ɗaya ita ce in ma na tafi birnin ina zan je, dan ban san gidan su wannan yarinyar da yake nema, ban san gidan budurwar tasa ba. Balle na ɗauki kafa na je.
Ɗaukan ɗaya daga cikin waɗanda suka kai masa kuɗin auren nan za ka yi ka sashi a gaba ku tafi.
Ai ko kin kawo shawara mai kyau. Kwata-kwata ban yi tunanin haka ba. Kai, amma dai Allah ya miki albarka. Wannan magana da kika yi ita za a yi. Tashi zaki ɗora min ruwa in tashi in yana ɗan ɗumi in shiga in wanka. In tashi in je in nemi ɗaya daga cikinsu mu yi magana in wuce gaba ya je ya kai ni. Wataƙila Allah ya sa mu samo bakin zara.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam. Waye? Ina zuwa, ko kuma Allah ya sa ma kin ga an samu labarin sa nema.
To, Allah ya sa dai labarinsa aka samu.
Bari in leƙa.
Na Mariya kenan. Shegiyar kafa ba na rashin uba ba sai na kulla sharri. Ban taɓa tsammani zaka shiga garin nan ka fito lafiya ba.
Haba mala. Ni nan ƙarfe 3 fa na dare na shiga.
To.
Asuba na yi kuma na fito.
To ya magana yarinyar nan, magana aurenta?
Magana yarinya tana nan, auren nan yi za a yi, amma Nura ne zai aure ta, ɗan gidan Ɗahiru. Eh.
Da kyau.
Shi zai aure ta.
Saboda Allah.
Eh, saboda haka mun kusa koma gari. Yawwa. Sannan kuma shi kanshi magayaƙi dab yake da mayarwa da mai gari kujerarsa.
Kai! Ai! Ban iya rawa ba, da sai na aibo rawan nan da 'yan birni suke tashoki ake cewa ko menene?
Eh, ita ce dai. Duk wallahi yake rawa ki tashi abinki. Ni kuma kina yi ina miki liƙi.
Eh, inda kana liƙin na kwashewa.
Eh, ba shakka. Yawwa. To ai ya kamata in samu dan leƙa in dan warwasa kuma ko?
Yau na Mariya ka gare ka sha kwalliya dan Allah na Mariya, banda kula duk wacce ka haɗe ta a hanya babu kulawa babu gaisawa dan Allah na Mariya.
Haka kika yanke hukunci haka?
A'a, abin da ya kamata ne sai ka kare mutuncin ka.
A'a, ba haka ne ya kamata ba, haka dai kike so.
A haka dai ya kamata.
A'a, in abin da ya kamata ne ai kai sada zumunci aka ce.
To na ruwanka da bazawara ko ƴan mata?
Ayyo, kuma bazawara ko ƴan mata ba gaisawa ba ce? A'a, ba ka son in ringa samun lada goma goma ba aka ce.
Duk mazan da suke waje ba za ka gaisa da su ba sai ka
Ca ba aka yi murmushi sadaka ne, kai wa ɗan uwanka mumuni murmushi sadaka ne.
Namiji.
Har mace. Ki gani?
Na Mariya dan Allah.
A'a, yo kuma ai Allah.
Ina so na koma kamar da muka zo daga ni sai kai mu koma gida daga ni sai kai na Eh.
Ba wata karuwa. To shikenan.
Allah ya tsare. A dawo lafiya.
Ina ji. Har za ka yi tafiya baka sanar da ni ba? Ban kai ba ne ka sanar da ni in? To yaushe za ka dawo? Yanzu dai ka gaya min yin ranar da za ka dawo. In za ka dawo ma sai kar ka sanar da ni, tunda dai har za ka iya tafiya baka sanar da ni ba. To yanzu ya maganan kuɗin nan da ya rage? Allah ya dawo da kai lafiya. Sai ka dawo.
Haba, wannan ai can amana ne. Ina mai gidan naki yake?
Lafiya Baraka kika shigo mu haka mai shirin yaƙi?
Na ce ina mai gidanki? Ya za a ka kuɗin aure kwata miliyan amma daga ƙofar gida zuwa cikin gida a ce kuɗi sun kuma 140,000.
Kwata miliyan Baraka? A gaskiya ki faɗi magana da yake da yaƙini a kanta.
Wannan magana haka take, saboda haka aka ba wa masu kawowa kuma haka suka danka mijinki.
Ki tabbatar da magana sannan ki faɗe ta Baraka. Kar ki faɗi abin da ba haka ba.
Ni kin ga ba wata farfar za a yi min, kawai ina mijinki yake kawai shine magana.
Baya nan. To ni dai ba zan karyata ki ba. Dan na san zai iya aikata haka. Allah sa dai da kuɗin nan nima a yaga min rabo na samu wani abin sa aljihuna. In ma kare shi sai na kare shi da hujja. Kuma
Kana ji ko Hamza? Wato wannan al'amarin fa mu dage fa. Mu bullo wa yaron nan ta bayan gida fa.
To.
Yaron nan fa yana da dukiya fa.
Akwai data a hannunsa.
Mu san fa yanda za a yi mu ninka tatsa.
Muka da kinan mu da kinan kenan.
In fa aka yi auren nan ba abin da za mu samu fa.
To.
To yanzu a ce cikin lafiya kenan, baka lafiya, mu ci kuɗin nan hankalin mu kwance.
Alhamdulillah.
In ka zagayo ta nan, in kewayo ta nan gurin kenan.
In na bullo ta nan, ka bullo ta nan. In na ce eh, ka ce eh.
Kawai.
Kawai ka ce to. Mu samu duk inda za mu yi mu tatsa, mu zama nan mun cika.
Lalitan mu.
Alhamdulillahi.
In an jima an ganka can dandalin cacarka.
Can da yamma ka same ni can gurin caca. Eh, kaga fa tun dadewa da ya bugo min waya bai sake waya ba. Ka san inda da wani abu waya zai ta yi.
Ya ta yi ce To babu dangin iya babu na baba.
mun fa ci banza. Alhamdulillah. Duk abin da na ce ma ka ce to kurum. Eh, an bayar ba a bayar ba. Ya shigo bai shigo ba. Shi kenan.
Ni fa har yanzu ban gane wannan magana da ka zo min da ita ba.
Tsaya ki ji, tsaya ki ji. Ina abokin nan namu wanda ya zo daga ƙauye. Akwai kuɗi a hannunsa. To so nake ki amfani da wannan damar. Kina ji? Ina irin kisisina na mata. Kin gane?
Kaga.
Tsaya ki ji.
Har yanzu ban fahimta ba, ka fito min a mutum ka buɗe ni kawai.
So nake ki je wajensa. Mayan mata ne. Kin gane? Ki san duk yadda zaki ki karɓan mana wani abu. Amma fa kar ki bari wani abu ya shiga tsakaninki da shi.
To dama me kamar ta ya zan bari wannan ɗan ƙauyen ma?
To.
Ko soyayya zan iya yi da shi?
Baya gane komai, kawai so nake duk yadda zaki. Kin gane? Ki karɓo mana wani abu. Ai ke ta ce na sake san
Shikenan, ai ba damuwa.
Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma, a gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lafiya. A gidan mato, je ga kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan ba a yin tsari. Aiye ga biki yanayi a gidan mato, aiye sai faɗa ake a gidan ma, a gidan mato, ashe an iya dalmiya. A gidan mato, a nan ana duniya. A gidan mato ba a zaman lafiya. A gidan mato, je ga kayo tambaya. A gidan mato kamar ba a tarbiya. Daga gatan maya gidansa kwa bai ɓuya ba. Alhaji Mato mai takama da 'yar mota. Alhaji Mato mai takama da 'yar buta. Ka taɓa ta a gara ma da kabarta. Da kuɗi nai burinsa ya samu karama. Ya ga yarinya ya damu za ya aure ta. Yaya ne wai yaya za a yo a gida? Katakatana ga kura ga jan ɗauri. Ga kasuwa na ci za a tai a yo tsari. Komai ya ƙare dan